Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA ta yi gargaɗin yiwuwar samun gagarumin ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar nan ta Najeriya sakamakon shirin da ƙasar Kamaru take na sako ruwan babban dam ɗin ta wato Lagdo. Madatsar ruwan ta Lagdo ta cika makil, hakan yasa ake son rage ruwan da ke ciki. Lagdo dai babban dam ne da ke ƙasar Kamaru wanda muddin aka sake shi zai shafi garuruwa da dama da ke kusa da kogin Benue da na Neja. Tuni dai mahukunta a ƙasar Kamaru suka ba da rahoton sakin ruwan da kaɗan-kaɗan. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Najeriya ce ta fitar da wannan sanarwar a wata wasiƙa da jaridar The Cable ta wallafa mai kwanan watan 21 ga watan Agustan shekarar 2023. Wasiƙar, wacce ke ɗauke da sa hannun Umar Salisu, daraktan ma'aikatar harkokin Afirka, ta ce gwamnatin ƙasar Kamaru na shirin buɗe ƙofofin madatsun ruwanta na Lagdo Dam da ke kogin Benue nan da 'yan kwanaki masu zuwa. A shekarar da ta gabata, wata ƙididdiga da hukumomin suka fitar a ƙasar nan ta bayyana cewar akalla mutane 1,500 ne suka jigata, yayin da kusan mutane 500 suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwan wacce ta raba mutane sama da miliyan 1 da mahallansu bayan sako ruwan daga madatsar Lagdo da ke ƙasar Kamaru. To muna addu'ar Allah da ya kawo mana da sauƙi. Ni ce takurar kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya.